Inda yanayin yadda mutane suka ga Abba ya shiga gidan ne ya ɗaga hankalin kowa. Umma tana bakin gado a zaune, Abba ya aika a kiranta. Da sallama ta shiga ɗakin. Cikin abin da bai shige minti guda ba ta gano damuwar da ke kan fuskar mijin nata. Tambayar shi take yi cikin taushin murya, "Abban Zara, lafiya kuwa? Me yake damunka? Ba ni ruwa tukun," cewar Abba wanda yake ƙoƙarin tuɓe malum-malum ɗin da ke jikin shi. Ruwan randar Abba Umma ta miƙa mashi, ya kafa kai sosai. Ya sha ruwan, sai da ya fara karanta ma Umma yarda da duk wata ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri kafin ya sanar da ita abin da ya faru da Zara. Umma kam zufa ce ta gama rufe ta, ta miƙe da sauri tana kai kawo a tsakiyar ɗakin. Sai a lokacin ta iya watsa ma Abba tambayar, yanzu Zaran tana ina ne? Shi ma miƙewa yayi yana tafiya yana amsa mata, takamaimai bana ce ga inda take ba, amma za mu bincika asibitoci mu ga halin da take ciki. Umma da ilahirin jikinta ya gama yin sanyi ta amsa da, "Allah dai ya sa abin ya zo da sauƙi. Amin," Abba ya ce, ya sa kai ya fice hankali tashe. Tuni mutane suke tambayar Umma ba'asin da ke faruwa, kowa ya ji halin da ake ciki sai kaga jikin shi yayi sanyi. Kai tsaye Abba ya fito waje ya samu keɓewa da Alhaji Saifullahi yana sanar da shi abin da ke faruwa da Zara. Abba ya ci gaba da faɗin, a nawa ganin kawai a dakata da ɗaurin auren nan har zuwa yadda hali ya yi. Allah ya ga zuciyata, ban yi niyyar hana Ishaq auren Zara ba, amma babu yadda na iya da ƙaddara, haka Allah ya nufa, dole ce za ta saka in hana Ishaq auren Zara don ba zan kai mashi wahala ba. Ya tsagaita idanuwansa jajir. Alhaji Saifullahi kallon Abba yake yi da matuƙar mamaki akan fuskar shi, ya ce da Abban, amma Malam Adamu, ka bani mamaki ƙwarai da gaske. Yanzu idan wata jarabta ta samu Zara har kake tunanin zan iya hana Ishaq zama da ita? To ka sani, ko da mun goyi da bayan hana Ishaq auren Zara, Ishaq ba zai lamunta ba. Shi ne ya ga Zara ya ga ta mashi, a hakan ta yake son ta. Na tabbata Ishaq yana ma Zara soyayya ta gaskiya. Yana ma Zara so ɗaya tak, son da babu ƙiyayya. Ko da yaya Zara za ta koma, Zara ta Ishaq ce abadan da'ima. Don haka matuƙar dai babu wani dalilin personal a cikin ranka, to kawai a ɗaura auren nan, in ya so Zara ta ci gaba da samun kulawa daga mamanta, wato Dr. Ruƙayya. Abba ya gyaɗa kai cike da gamsuwa yana sake godiya ga Allah da ya haɗa Zara da surukai na gari, yana kuma fatan Allah ya tashi kafaɗin Zara ya ba ta ikon yi ma iyayen mijinta da ma mijin shi kanshi biyayya. Haka kuwa aka yi, a take aka sanar ma liman, ya kuwa dage ya tamke igiya uku ras tsakanin Zara da Ishaq. Aure kam ya ɗauru bisa sadaki mafi ƙaranci, don aure ya fi albarka da ƙarancin sadaki. Umma tana cikin gida ta ji ana shafa Fatiha, sai lokacin wasu zafafan hawaye suka sauka akan kumatunta. Wato dai shi tsautsayi baya wuce ranar shi. Yanda Ishaq ya kiɗime ya saka Sadiq bin shi da mota, ya ƙara mashi motar ya sha gaban Ishaq. Duk suka fito daga cikin motar suna roƙon Ishaq ya yi haƙuri ya bi komai a sannu. Kasa motsawa ya yi kamar wanda ya daskare, haka yake jin jikin shi in dai ba baya da rabon aure a duniya ba. Me zai sa ya rasa Zara a karon farko? Ya ɗauki dangana a wannan karon ya kuma sake rasa Zara? Anya wannan ƙaddarar da ke wa Tangaliliya da rayuwar shi kuwa? Haka kawai ya sake jin soyayyar Zara kamar ana ninka mashi ita. Tabbas soyayya ba ƙarya bace kuma amana ba wasa bace. Abokan shi wajen biyar suka rufe mashi da roƙon buɗe motar, hakan ya saka shi buɗewar kuwa. Yadda ya fito sai ka rantse ya sha giya ne saboda yadda jiri yake kwasar shi, da ƙyar ya iya furta, "Sadiq, Zara ta zama tawa ko kuwa a yau ma na sake rasa Zara?" Wani irin tausayin Ishaq ya tsilga dukkan abokan nashi. Dafa kafaɗar shi Sadiq ya yi, har yanzu Zara Adam ta Ishaq ce. Ban ga dalilin da zai sa a fasa ƙulla auren da Allah ya nufi ba sai ya wanzu ba. Ishaq, bana tunanin a kaf duniya akwai wanda ya fi dacewa da Zara kamar kai. Already Zara tana ƙarƙashin kulawarka, Ishaq. Wata ajiyar zuciya Ishaq ya saki, sai lokacin ya samu ƙwarin gwiwa shigar motar da su Sadiq suke. Sauran abokan suka shiga motar Ishaq suka yi gaba suna sake kwantar da hankalin Ishaq ɗin. Duk tarin yawan mutane gidan bai hana Dr. Rukayya ficewa daga gidan ba sakamakon kiran gaggawa da ta samu daga Dr. Haisam akan wata yarinya da wani ya kaɗe wadda take buƙatar agajin gaggawa. In ma da haki suna son saka hannun Dr. Rukayya wajen fitar da yarinya zuwa ƙasar Cairo.
Jin yanayin matsala ya saka Dr. Rukayya zura fara ƙal ta riga ta gami da saka hijabi ta fice da sauri tana bar ma Dr. Aisha Sallahun ci gaba da kula da baƙinta kafin ta iso. Tafiyar mintuna 20 ta sada ta da babban asibitin, da kanta take driving, abin da har ta manta rabon da ta yi kenan. Parking ta yi inda aka tanada domin hakan, ta fito da sauri daidai lokacin da AA yake miƙa ma Dr. Haisam hannu don tafiya wajen cikiniyar visa. Dakatar da shi Dr. Rukayya ta yi tana tambayar ko shine ya kaɗe yarinya. Dr. Haisam ya amsa shine Hajiya. Ta yi ɗakin da aka kwantar da Zara, tura ɗakin ta yi cike da ƙwarewa, ta kutsa kai ɗakin, idanuwan da suka sauka akan Zara wadda take kwance ba tare da ta san waye a kanta ba. Da sauri Dr. Rukayya ta ƙarasa tana dudduba fuskar Zara, lokaci guda ta shaida atamfar jikin Zara wadda ita ce da kanta ta bada ɗinkin iri ɗaya ne da na Hanan. Sai kuma 'yar siririyar sarƙar gold mai kwaɗon da aka yi ma design da Zara, wato farkon sunan Zara. Tabbas Zara ce, to why? Me ya samu Zara, garin yaya hakan ta kasance? Bata tsaya ɓata lokaci ba ta fito a hanzarce tana shaida mu Dr. Haisam yarinyar ta ce ma ashe. Ya sha mamaki jin magana don a yaransa babu wanda bai sani ba, sai dai ba su da lokacin neman ƙarin bayani a yanzu da suke cikin hali na tunanin hanyar kuɓuta da rayuwar Zara daga halaka. Kusan manyan likitoci huɗu suka nufi ɗakin Zara da kayan gwaje-gwaje don Dr. Rukayya ta ce su fara jarraba tasu sa'ar kafin a yi tunanin fitar da Zara ƙasar waje. Cikin abin da bai shige mintuna 10 ba Dr. Rukayya ta gama haɗa kayan aikinta tare da ƙwararrun likitoci sun duƙufa akan Zara don gano ko ta samu matsala ne a brain ɗinta. Abin da suka binciko shine ya ɗan so ɗaga hankalin Dr. Rukayya, ba wai matsalar za ta shafi lafiyar Zara dindindin ɗin ba ne, sai dai hakan zai iya haifar da barazana ga lafiyar ƙwaƙwalwarta, amma kuma muddin tana samun kula akwai tendencies na za ta iya warkewa cikin ƙanƙanin lokaci. Dukkan wani abu da ya kamata likitocin su yi ma Zara sun gama cikin ikon Allah. Kan nata ne kawai ya samu matsala a yanayin nasu binciken, za ta iya farkawa a kowane lokaci. So abu ɗaya dai da suke ganin mafita ne gare ta shine idan ta farka ta fara kallon abu mafi soyuwa a gare ta, wanda a kowane lokaci take son kallo. Sai kuma abu na ƙarshe wanda ta kalla ba wai kallo na razanarwa ba, wataƙila ta hakan ne zai sa ta iya tunano abin da ya faru a baya, kenan ba za ta samu matsalar tunani ba. Wannan kenan. Ishaq kam dukkan bincikensu bai kai su ga gano ainihin ina ne Zara ta kurɗa ba. Hakan ya saka shi kifa kanshi a jikin kujera, zuciyarsa kamar za ta tsage, ƙirjin shi ta fito don tashin hankali da damuwa. So yake yi hawaye su fito daga idanun shi, wataƙila zai samu sassaucin tashin hankalin da yake ciki. Abin da ya fi ɗaga hankalin shi bai shige wanda zai sake rasa Zara a karo na biyu a rayuwar shi ba. Ya kira wayar Momi ya fa ƙirga tana ringing, sai dai babu amsa. Sosai suka shigar da report wa police don binciko Zara. A can gidan su Zara ma hankali duka a tashe yake, kusan kowa zaka ga babu nutsuwa a tattare da shi. Duk shirmen Zara a irin wannan halin da take ciki ya kamata kowanne mai imani da hankali ya tausaya mata. Abba kam da aminan shi ba su samu zama ba, bazama suke yi neman amarya Zara da fatan komai zai zamo cikin sauƙi da salama. Sai wajen 3 na yamma motar Dr. Rukayya ta yi fakin cikin harabar ƙaton gidan nasu mai cike da jama'a 'yan biki. Da yawa suna mata sanar da zuwa da kuma tambayar mai jiki, takan amsa kawai, sai dai babu natsuwa ko ɗigo a tattare da ita. Ɗakin Daddy ta nufa da telefon ɗin da ke kan ɗan teburin tsakiyar ɗakin, ta samu damar lalubo lambar Daddy wanda har zuwa lokacin yana fama da baƙi. Ganin kiran matar shi ya saka shi keɓewa gefe guda yana amsa sallamar da take yi. Cikin damuwa Dr. Rukayya take cewa da shi, "Abban Hanan, kana ina ne?" Ya ba ta amsa, "Ina tare da baƙi, in ce da lafiya." Ta ɗan yi ƙoƙarin kawar da damuwar da ke tattare da ita ta ce, "Ka lalubo min lambar Ishaq yanzu, ina son magana da shi ne." Daddy ya ɗan yi jim sai kuma ya ce, "Akwai matsala ne Momin Hanan? Ki dai bari in ƙaraso gidan, don auren ma da har mahaifin yarinyar ya ce a fasa kawai." Ita ma abin da take son sanar da su ɗin kenan. Ta watso mishi tambayar an fasa ko kuwa ya ake ciki. An ɗaura mana, me zai sa a fasa? Cikin raunanniyar murya ta ce, "Abban Hanan, matsala babba na hango Ishaq. Yanzu haka amarya tana asibiti na a kwance.
Ta samu accident, yiwuwar samun lafiyar ƙwaƙwalwarta shine abu mafi wahala. Bana zato ko tsammanin cikin ƙanƙanin lokaci za ta zama normal, ko da miliyan nawa aka ɓarnatar don lafiyarta ɗin. Shikenan za mu zuba ma Ishaq idanuwa ya zama sakarai akan mace ne? Ina da tabbacin akwai Zara, ko babu Zara Ishaq dole zai iya rayuwa. Ta ɗan yi jim tana son jin abin da mai gidan nata zai ce. Jin bai tanka bai bata damar ci gaba da maganarta. Ni kawai a tawa shawarar a ɗaga bikin nan har zuwa lokacin da Zara za ta samu lafiya. In ya so sai a yi auren, shi kuma Ishaq ya saka ma zuciyar shi dangana, tun da dama aure ne kawai na je kana yi ka, ba wani abu zai tsinta jikin yarinyar ba. Dadi ya katse ta da cewa, to na ji naki batun, idan shawara ce ko umarni duka ina taya ki jimamin rashin samun karɓuwar su, dan yanzu haka an riga an ɗaura aure tsakanin Zara da Ishaq. Sannan ko da cikin mafarki ban zaci bakin ki zai iya furta wannan maganar ba. Mutanen da suka yi maki halacci saboda ba tashi suka yi aurar da yarinyar su ba, ganin kima da mutunci da kuma halin da Ishaq ka iya faɗawa saka suka aminta da auren mana da ita. Amma ki sani, idan za a kai Zara turu ƙarewar hauka, to fa ba za mu ɗage daidai da saƙon ɗaya na biki ba, tunda har da lafiyar ta iyayen da suka bashi ita, ya kuma ce ya ji ya gani, to lallai madamar ta warware za ta tare ɗakinta in ya so ya yi jinyar ta. Sannan ba na son na kuma jin bakinki akan maganar matsalar da Ishaq zai shiga. Idan yaro ya ɗauki gatari, riƙe mashi gota ake yi. Bai saurari mai za ta ce bai datse wayar. Ta fi minti 3 tana kallon kan telefon ɗin da ke hannunta kamar shi ne yake mata magana. Ta gyaɗa kai, ita sam Daɗi bai fahimci manufarta ba. Idan soyayya ce ba zai nuna mata ƙaunar Zara ba, amma abu ɗaya da ba za ta ɗauka ba shine faɗawar ɗanta cikin wahala haka kawai. Tana fitowa daga ɗakin Dr. Aisha tana kutsa kai, a tare suka kalli juna. Aisha ta fara magana, na daɗe ina sauraron shigowar ki, ga baƙi suna ta zuwa sai aka ce kina ɗakin Daɗi. Bayan na ga fitar shi tun ɗazu, in ce dai lafiya? Ta yi tambayar idanunta suna kan Dr. Rukayya. Sauke ajiyar zuciya Rukayya ta yi da cewar, matsalar Ishaq ban san har tsawon lokacin za ta ɗauka kafin warwarewar ta ba. Aisha ta ce, sanar da ni komai ƙawata, abokin kuka ba a ɓoye mashi mutuwa. Haka ne, Dr. Rukayya ta faɗa lokaci guda tana warwarewa aminiyar ta zare da abawa. Wani mugun farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Aisha, ce take ganin lokaci yayi da za ta cilla kifiyarta wajen farauto matilan ɗiyarta Anisa zuciyar Ishaq, wanda Anisa ta yi matuƙar macewa akan ƙaunar shi. Cikin ƙwarewa Dr. Aisha ta langwaɓe kai da cewa, ayya gaskiya na tausaya ma Zara, sai dai ko kusa Ishaq ya fi tsaya min a raina, yanda baligin mutum kamar Ishaq zai tsaya a rayuwar ƙila wakala, don na tabbatar matsalar Zara matsala ce da take ɗaukar lokaci kafin warakarta. Ko baya ga haka, abin da zai fitar da hankali na yadda kamilin mutum kamar Ishaq wanda matsalar ka iya kai shi ga aikata saɓo na zina, don shi ma lafiyayye ne kamar kowa, yana da feeling akan mace, sai dai na tabbatar matsalar Zara ba za ta ruguje komai ba. Allah ya ba ta lafiya. Shiru Dr. Rukayya ta yi tana juya maganar aminiyar ta cikin kwanyarta. For how Ishaq zai tsaya zaman jiran lafiyar Zara bayan jiran girmanta? Anya ta yi nazari wajen amincewa da Zara, yarinya da ƙwaƙƙwaran wayo bai gama zama a jikinta ba? Mafita ɗaya da za ta nema wa Ishaq take tunani, amma wace ce mafitar? Ta dai san ko hauka take ba za su taɓa iya tunkarar iyayen Zara da maganar su riƙe Zara har sai ta samu lafiya ba. Kuma shi kanshi Ishaq ɗin ba zai lamunci rayuwa babu Zara ba. Kenan menene mafita? Abin da take nanatawa kenan tana ƙirga tsawon shekarun da kamilin yaro irin Ishaq zai ɗauka na jiran gaibu, don Zara gaibu ce a yanzu a dai wannan halin da take ciki. Ta fara matsar yatsun hannunta tana jeranta awanni zuwa sakwanni, kwana zuwa sati, kai matsalar Ishaq abin iyaye su yi nazari ce gaskiya. Jin an dafa ta yasa ta tunawa da cewar akwai ƙawarta Dr. Aisha tana kallon ta. Suka sakar ma juna murmushi lokacin da Dr. Aisha take cewa, mafita akwai mafita. Mafitar ɗaya ce amma wahalar ta yafi a ce ki zagaye garin Kaduna a ƙafa. Mafita ita ce aure. Aure? Dr. Rukayya ta tambaya, fuskar ta akwai alamun mamakin jin maganar ƙawarta ta. Of course, aure za ki ƙara mai Ishaq, shine hanya mafi sauƙi da za ta bashi dama da kuma ikon kula da kanshi da ma ita Zaran gaba ɗaya. No, I cannot, Aisha, cewar Dr. Rukayya.
Har yaushe zan iya kallon idanun mahaifan Zara in masu wannan butulcin? Aisha ta take ga faɗa, ba za ki iya ba muddin ba kya ƙaunar farin cikin ɗanki Ishaq. Maganar Dr. Aisha ta sake amsa kuwa cikin kunnuwan Dr. Rukayya. A hankali ta sauke idanunta, zuciyarta tamkar za ta tarwatse tsabar damuwa. Sai ma kwata-kwata ta rasa tudun dafawa. Kallonta Aisha take irin kallon na baki da mafita ƙawata. A fusace Dr. Rukayya ta juya ta fice ɗakin, gaba ɗaya shawarar ƙawarta ta ke mata kuwa a cikin kunnenta. Aisha bin bayan da ta yi da kallo, lokaci guda ta saki killer smile a kan lips ɗinta. A hankali ta furta, "This is the only way da zan bi na ganin Ani ta samu tagomashin shiga zuciyar Ishaq."